Rahim. Ita a tunaninta ban taba hawa jirgi ba, sai ta ga cikin kwanciyar hankali muke hira da Ummu. Har muka shiga jirgin, zan zauna kenan ya mika min wata takarda. Kallon takardar nayi naga an saka first class. Murmushin jin daɗi nayi, sannan na kalli Ummu na ce mata bari na koma can. Ina in ji Nadira? VIP, Ummi ta bata amsa. Bin bayan mu ta yi da idanu tana jin wani irin bacin rai tare da cewa kenan an kawo ta ne a nuna mata iyakar shi a wannan tafiyar. Tana ganin har Amir suka tafi abin su. Shi ma yanzu share ta yake, ta rasa yadda za ta yi da shi. Cikin jin haushi ta zuba wa window idanu har jirgin ya tashi kamar za ta yi hauka. Tunda muka haɗu mu uku ake hira, duk hiran ba wani abu bane sai a sanya Amir cikin nishaɗi. Kuma haka ya yi mishi daɗi. Kallon shi yaya Amil yayi sannan ya ce mishi, "Me yasa kake ba wa Nadira daman zuwa tare da mu? Kai na gabata da wani amfani a zuwan ne," ya faɗa a sanyaye. Saboda ya lura da yadda hankalinta yake wani guri na daban. Madinatul Munawwara muka sauka tare da fara gudanar da ibadar umara, daga nan suka tafi Makka. Tunda muka isa ban cika ganin yaya Amil ba, yana yawan zuwa jami'ar da take Ɗaifa. Kasa haƙuri na na tambayi Ummi ina yaya Amil yake zuwa. Zai gabatar da jarabawar shi ne domin yana karatu da jami'ar ta online. Bai da lokacin mu yanzu saboda shi samu zauna na tsawon sati 2. Allah ya bashi sa'a ya kuma bashi abin da yake nema. Allah sarki Habibi. Juyawa ta yi tare da zuba min ido. Da sauri na kauda kaina don sai da na faɗi haka kunya ta kama ni. Ƙarshe ma guduwa na yi. Tana murmushi ta ce, "Ja'ira, da kin tsaya mana." Ganin yadda muke damuwa da juna ya sanya take jin ko da an yi bikin ba lalle bane a iya samun wanda zai shiga tsakaninmu saboda yadda muka fahimci junarmu. Rashin yaya Amil ya sanya yaya Amil komawa yanayin shi, don haka ya gaya wa Nadira, "Ai Amil ya yi tafiya." Ni kuma da na san da haka sai na share su tunda ba Alim bane. Da wannan yanayin ya janyo hankalinta gare shi. Wani lokaci idan ta ganni dan ta bani haushi sai ta yi ta mishi wasu abubuwan. Shi ma kuma ya fahimci hankalinta yana ga dan uwan shi ne. Sai yayi ƙoƙarin ganin ya samu dan uwan suna waya da shi, inda ya gaya mishi abin da yake faruwa. Ran shi ya ɓaci, don haka ya kira ni ya gaya min. To me zan ce? Don haka na zuba musu ido. Haka ya saka yaya Amil yawan zama cikin kadaici, har Allah Allah yake Amil mu ya dawo. Kamar yaya Alim ya fahimci yana cikin kadaici, ko na ce ya ji haka a tare da shi, ya sani nake yawan zuwa muna hira da shi a bakin hotel din. Haka ba ƙaramin ɗagawa Nadira hankali yayi ba, don ta zata yaya Alim ne bayan Amil ne. Ganin haka ta shiga min rashin mutunci tare da ɗaukar shi suna fita yawo. Idan ta zauna da shi banda kushe ni babu abin da take. "Yaya Alim, me zaka yi da Sidira? Mummuna ce fa, ga mata da yawa birjik irina, sai wata ugly girl banda an saka baikona da Amin. Da na ce ka fasa auren Sidira ka aure na zan baka." Cike da mamaki yake kallanta sannan ya ce mata, "Me ya laifin soyayyar da Amil yake miki?" Ta a bakinta ta yi sannan ta ce mishi, "Ɗabi'un shi da halayyar shi na 'yan arewa ne, kuma ka san kai baka taso a cikin arewa ba, sannan baka san wata rayuwa bayan ta ƙasar Turai ba. Da wannan nake kin auren shi, but da zai canza maybe zan zauna da shi a haka." Tausayin kanshi ya kama shi, idan haka ko da ya tafi ɗakin Ka'aba bai bar gurin ba sai da ya fashe da kuka saboda wani irin mungun so yake mata wanda bai taɓa jin zai iya wa wata mace bayan Nadira ba. Yayi fatar Allah ya amshi rayuwar shi da tashin hankalin da take dabda jefa shi, domin yana tsoron kar ta raba shi da ɗan uwan shi, abokin haihuwar shi. Su biyu ne takwa momi, ta ya zai iya kallon haka? Yawan ibadar da yake da rashin zama cikin mutane ya sanya ya fara samun sauƙin damuwar shi. Sai dai ya gaya wa twins brother halin da yake ciki, shi kuma da ya ji jikin shi na bashi akwai matsala ya kira su da ya balbale ta da faɗa, don haka ta fita tana neman shi. A can bakin swimming pool ta same shi yana kallon ruwan. Zama ta yi kaɗan daga kusa da shi ta ce mishi, "Barka da hutawa Sidira." "Barka da, ya kike?" Ya tambaye ni. Murmushi da yi sannan na ce mishi, "Alhamdulillah. Akwai wani damuwa ne?" Girgiza mishi kai na yi sannan na ce mishi, "Yaya Alim ne yake son magana da kai." Na mika mishi wayar, yana amsa kiran na shigowa. Cikin faɗa ya ce, "Har yanzu baki kai mishi wayar ba? Me ya nufin ki?" Kyamkyam, ba ita bace, ni ne. Miƙewa ne na basu guri suka shiga hirarsu. A hanyar komawa ta muka haɗu da wani Balarabe sai ka ce maye. Don haka ya shiga bina, da ƙyar na samu damar rabuwa da shi duk akan idanuwan Nadira. Abin da ya bata mamaki yadda bamu zama da Alim a tunaninta fa. Tunda ta ga Balaraben ya jarabu da bina, don haka ta shiga bibiyar mu. Ni kuma ba wani abu nake na jin hankalin shi ba, kawai dai jaraba ce. Don haka da yamma muke tafiya masallaci, ba mu dawowa sai ƙarfe 9.
Yau ban samu zuwa ba saboda hutun sallah da nake zama, shiru ya dame ni, sai na fito bakin masaukin mu na zauna. A nan ne Balaraban ya kuma dawowa, ina ganin shi na koma cikin hotel ɗin da gudu. Da yake kowa yana harkokin gaban shi ne, babu wanda ya damu da wani, shi yasa ba su fahimci dalili na na shigowa da sauri mai haɗe da gudu ba. Haka mutumin nan ya biyo ni, ina rufe ƙofar yana turowa da mungun ƙarfi. Dariya ya fashe da shi tare da cewa, "Kin gama gudun ki, gashi nan na biyo ki." Kuka ne ya ƙwace min, ban san me zan ce wa mutane ba. Don haka da mungun sauri na rarum wata kwalbar fulawa na jefa mishi cikin mugunta, ya karaso tare da kai min duka a cikina. Wani irin dunkule min yayi lokaci guda ya masifar tauri, kasa kuka na yi tare da kallon shi. Sake kai kafar shi yayi zai dake ni, nace mishi, "Hada da Allah kar ka kashe ni." Durkusawa ya a gabana ya saka hannuwan shi biyu ya yaga rigar jikina tare da tsinka min bra ɗin da ke kirjina. Wani irin kuka ne ya ƙwace min, na kai masa duka tare da cokare shi da kafana. Wani irin naushi ya sauke min a tsakanin cibiyana zuwa marana, wanda ya sanya na ɗaukewar wuta na lokaci guda tare da sake wata irin ƙara na zube a gurin riƙe da cikina. Hannun shi ya kai tun daga ƙirjina har zuwa kan cikina tare da matsa bobs ɗina cikin jin daɗi. Wayar shi ƙirar iPhone ya ciro tare da ijiyewa yana ɗaukar mu bidiyo. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, na kira ka ya Allah, ka amsa min, Ubangiji ka amsa min. Ya Allah, kar ka bashi damar keta alfarmata. Ya Allah, na gode maka, na faɗa cikin kuka mai ban tausayi. Gabaki ɗaya ya ruɗe kawai akan ƙirjina, bai kuma zarewa ba sai da ya saka hannu zai taɓa fantina ne na fashe da kuka tare da ja a kwance. Ina kuka ina roƙon shi, haka ya zare, wanda ya daidai da zubar jini kaca-kaca a inda nake kwancen. Kifa min mari yayi sai da hanci na ya fashe, ya shiga duka na, juyar da ni yayi zai bi bayana, aka buga ƙofar da mungun ƙarfi saboda kukan da nake ya tsananta. Da sauri ya ɗauki wayar shi ya adana bidiyon tare da ɓoye ta, sannan ya nufi ƙofar bayan ya tsallake ni. Yana buɗe ƙofar ya haɗu da yaya Amil da Nadira, kallon juna suka yi tare da Amil ya kuma jiyo sautin kuka na. Leƙa ɗakin yayi da sauri ya rintsa idanuwan shi tare da dafa goshinsa, idanuwan shi sun yi jajir. Take ɗabi'ar shi ta baya ta dawo mishi lokaci guda, matar da ɗan uwan shi yake tanadawa wani ya zo ya lalata masa alfarmarta. Wani irin naushi ya kai mishi sai da gai ɗin ya zube ƙasa warwar, ya kuma ci gaba da dukar shi tunda ya fahimci zai iya tona mishi asiri. Da sauri ya samu ya miƙe tare da koma ɗakin ya buɗe ƙofar. "Zo ka dake ni, ba kai mara mutunci ba, zo ka dake ni idan ka isa, kuma a nan na ɗauki hoton abin da muka yi sai na sake a duniya. Alim, maganar gaskiya ka bar shi ya tafi, ita kuma Sidira ka rabu da ita, idan ba haka ba baka san inda abin zai tsaya ba." Cikin hargagi ya ture ta yana faɗin, "Ni ba Alim ba ne, saura kwana 3 ya dawo ya tafi igizan, idan ban kare matar da zai aura ba meye na yi? Meye amfani na? Meye laifin yarinyar ba ta ji ba?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "To ka ƙyale shi tunda mijinta bai sani ba, ko baka tsoron ni da na gani na gaya mishi wace ce zai aura?" Bakin shi sake yake yana kallon ta. A hankali ta kalli gayan sannan ta ce mishi, "Zaka iya tafiya." Kafin ta kuma kallon Alim ta ce, "Na sha mamaki da na ga ba ku zama da Sidira. A hankali na fahimci kai ne Amil. Alim baya nan, kuma na kuma tabbatar da haka ne ta hanyar ɗaukar wayar Sidira jiya na ga sakonninta da Alim, shine ka ninke ni baibai. Ga dai Sidira mutuncinta za ta kare to ko na ɗan uwanka, ni dai a ganin na ka mai da hankali gurin tsayawa a matsayinka. Ita kuma yarinyar za ta iya ɗaukar nauyin tafiyar, idan kuma wani ya yi min ƙasa London dakatar da ni zan sake bidiyo." Cikin sanyin jiki ya ce mata, "Me kike buƙata? Ina son ka kuma zan zauna da kai, shine kai nake buƙata. Ita kuma Sidira a rufe zancen wani abu, amma bana son damuwa kuma bana son shishige a cikin lamarina." Allah sarki, abu biyu, son dan uwan shi tare da makauniyar soyayyar da yake mata, ya amince. Ta sanya shi a gaba ya shiga ɗakin ya gyara wa Sidira kayanta tare da taimaka mata. Yana zub da hawayen bakin ciki tare da kau da kanshi har ya taimaka mata, don ta ce ba za ta taɓa saka hannunta a jikin Sidira ba. Yana gama ya ɗauko da muka nufi asibiti. Lokacin su Ummi sun dawo, suke tambayar ta ina muke. Buɗar baki ta ce, "Ina na sani tunda Alim ya bar garin nan." Amil da Sidra suka haɗa kansu. Na yi magana na ya gaya min maganar da ta sa ni kuka, shi yasa na daina shiga harkan kowa. Dan na fahimci cin amana ta yawaita, yarinyar da ɗan uwanka yake so zakana. Ki ba na son hauka, ko mutuwa ɗayan su yayi zai yi wuya ɗaya ya auri matar ɗaya, balle kuma ba na fatar haka. Ki iya bakin ki, ba na son rashin hankali, in ji Ummi tana kuma jin tsanar Nadar tare da jin ina ma ba 'yar aminiyarta ba ne. Baki kallon shi haka shi ma ya ƙi kallon na. Bini-bini yana goge fuskar shi, haka ni ma kuka nake sosai, iya cin zarafi na an yi shi, ban san me na yi musu ba. Har likita ya gama duba ni ya kalli Alim ya ce mishi, ka yi haƙuri, za mu mata wani bincike saboda buguwar ta yi.
Don haka suka kuma kai ni wani ɗaki, aka saka ni cikin wani na'ura ana duba ni. Yana waje cike da damuwa. Ga wayata a hannun shi, ɗan uwan shi yana kira na ya kasa ɗaga. Hawayen takaici da yake saukar a idanuwan shi kawai ya isa ya tabbatar maka da cewa yana cikin bakin ciki sosai. Haka yake kallon sakonnin da Alim yake turowa na damuwa da ita. Da yana da iko da zuciyar shi, tabbas da zai cire ta ya wurga ko zai huta. Duk wannan abin yana faruwa ne saboda burin shi na ƙaunar kyalkyale banza. Gashi nan bata amfane shi da komai ba sai bakin ciki. Tun da ya haɗu da Nadara ya fahimci bai da sa'a, duk wanda ya raɓe shi sai ta cutar da shi. Gashi nan tana shirin lalata mishi amintar da ke tsakaninsa da ɗan uwansa, soyayyar da suke wa junarsu. Kifa fuskar shi a tafin hannuwan shi yana sauke shekar kuka, rabon shi da yayi kuka tun yana yaro. Ganin wulakancin da aka yi wa Sidira ya sanya jin tsanar komai a ran shi, tausayin yarinyar tare da jin ina ma da ya amshe ta tun lokacin baya, da yau babu wanda ya sai ya taɓa alfarmarta. Amma ina, zanen kaddarar su bata ba shi damar zuwa ga abincin ruhin dan uwan shi ba. Bata taba kai zuciyar shi ga abin da dan uwan shi yake buƙata ta. Ko da zai rage daga shi Sidira, ba zai taba aurenta ba, ba zai taba kusantar ajiyar dan uwansa ba, ko da ko za ta halatta mishi, ya haƙura da ita har abada. Ko da suka sani a cikin gurin suna bincike tare da wasu mata likitocin, yanayin kallon da suke min yasa ni fahimtar akwai matsala. Ina kallon suka shiga min wasu gwaje-gwajen kimiyya har suka fito da ni, suka kwantar da ni, aka ci gaba da dube-duben su suna tattaunawa don sun ba wa tattaunawan muhimmanci. Zuwa wani lokaci suka kuma kiran wasu likitocin, aka shiga aiki cikin damuwa da tashin hankali. Suna cikin haka ciwon cikin mai mungun ciwo kamar ba zan rayu ba haka nake juyi. Allurai suka ban tare da saka min ruwa, suka maida ni ɗakin gwajin. Ganin yadda nake zub da jini yasa ɗaya daga cikin su komawa gefe tana kuka tare da dafa goshinta. Iya ƙoƙari sun yi kamar za su cire ciwon a jikina su maida ta su. Har kusan ƙarfe 2 na dare sannan suka fito daga cikin ɗakin, aka tura ni zuwa ɗakin da zan zauna. "Kai ne ka kawo ta?" suka tambaye shi. Ɗago kumburarrun idanuwan shi yayi gyaɗa kai. "Ok, biyo mu ofis." Jikin shi na rawa ya bisa. Suna shiga suka nuna mishi wurin zama. A hankali ya zauna, sannan aka turo musu wasu takardu masu mungun yawa kamar document. Shiru suka yi na wani lokaci kafin suka ce mishi. Zama yayi a ɗarure kamar wanda ya aikata mungun laifi tare da natsuwa. Yadda ka san yana gaban alkali haka ya nutsu, da ƙyar yake fidda numfashi saboda tsoron abin da ya faru da Sidira. Abin da muka gani kuma yake shirin faruwa. Da farko muna mai tuna maka yarda da kaddara. Wannan al'amarin da ya same ta ba yana nufin ba za ta kuma samun kyakkyawan sakamako ba ne a rayuwarta. Dan kar ka ga yadda Allah ya jarabce ta ka ce ba za ka iya zama da ita ba. Muna baka haƙuri, ka kuma haƙuri da ita. Wallahi babu wanda ya isa ya kauce wa kaddarar shi. Yarinyar da ka kawo ba za ta kuma haihuwa ba sai abin da Ubangiji ya yi, saboda shi yake da iko ya wanzar da ikon shi. Wani irin kuka yake yi mai mungun rai. Bai gama jin abin da za su ce bai miƙe tare da cewa, "Ina Sidiran take? Ka nutsu mu kama maka bayani." Na yanzu kawai ku nuna min inda take. Ya fita a hankali yana tafiya kamar wanda ya sha abin maye. Fitowa suka yi, aka nuna mishi ɗakin da take. A hankali dabi bango ya isa ɗakin da take barci, gefen bakinta a fashe, a sanye ya isa gabanta. Me yasa sai da komai ya faru yake jin yafi kowa laifi akan abin da ya faru da Sidira? Me yasa yake jin shine ya haifar da komai? Da a ce ya amshi auren Sidira, da haka bai faru da ita ba. Da wancan lokacin ya yi wa zuciyar shi adalci, da haka bai faru ba. Ga shi garin fafutukar neman yancin shi ya shafi kowa, hatta yarinyar da take cikin maraici ita ma laifin shi ya shafe ta. A hankali ya isa bakin gadon ya tsaya yana kallon sirrintaccen kyan da Allah ya yi mata wanda bai taba kawowa tana da shi ba. Wasu irin kwalla yake zubda tare da kallon ta. Abin da ya faru ɗazun yana dawowa kwakwalwar shi daki daki. Tiryar tiryar rantsa idanuwan shi tare da buga kanshi da bango. Baya ƙaunar dukkan abin da zai zauna a kwakwalwar shi, baya son komai ya samu muhalli a cikin kwakwalwar shi. A hankali ya fito bayan sun rubuta mishi maganin da za ta sha, ya kawo ɗakin. Da yake babu mai kwana a gurin majinyaci ta sa shi dawowa gida. Tun a bakin hotel ɗin ya fara ruwan bala'i tare da masifa har ofis ɗin MD dan hotel aka je. Abin mamaki, ko da aka duba rakon na CCTV ya nuna babu abin da ya faru. Koma ɗaki ya tare da cewa kowa ya shirya su bar hotel ɗin, tun da jibi Alim zai zo. Daga nan na gaya masa halin da Sidira take ciki na rashin lafiya. Wani irin ciwo ne haka daga a fusace shaƙe wuyar ta, idanuwan shi jajir. "Kar ki taɓa fushina." Nuna mishi wayar ta yi tare da murmushi, wurgar da ita yayi gefe, sannan ya ɗauko kayan shi suka tattara suka bar hotel ɗin, suka kama wani. Daga nan Mami da Ummi suka nufi asibitin. Sun same ta har zuwa lokacin tana barci ne.
Gashi ta yi wani irin rama. Haka suka gama duba ta sannan suka dawo masauki, kowa da abin da yake rayawa a ran shi. Babu wanda ya samu barci don tun bayan sake musulantar da Momi ta yi ta ake yawan sallar dare. Idan wasan kusan daren sun raya shi ne da bautar Ubangiji. Ya kawo musu mafita. Da asuba suka nufi masallacin. Ana idar da sallah ko zama bai yi bai nufi asibitin. A lokacin ya samu ta farka, idanuwan ta lamshe, tana dai kukan zuci ne tare da zub da kwalla. A hankali ya iso gabanta ya zauna a kujerar da ke kallon ta ya shiru. Na san kina ji na, ni ma ina jin ciwon abin da ya faru. To me a ciki? Me ya faru? It is all about destiny. Idan ban amshi kaddara ta ba, suna na jahili. Idan na amshi kaddara ta ba, ban isa na kira kaina da musulma ba. Tun ban kai haka nake ganin kaddarorin rayuwa ba, kuma alhamdulillah na gode wa Allah da ya jarabce ni ta wannan hanya. Ya kuma bani ikon cinye jarabawar. Idan na yi haƙuri shi zai ƙara min, ya kuma ƙara min, ya kuma bani har sai na kasa gode mishi. Tunda abin da mutumin nan ya so bai samu ba, babu amfanin ɗaga hankali. Na gode da bani kulawa. Kawai ji yayi kamar yanayin da yake ciki yana ƙarar ninkuwa sama da yadda yake ji a baya. Ji yake yarinyar ta isa a sanya ta a kowane mataki na rayuwa. Yarinya karama tana da halayyar magabatan mutane. Ban san yadda zan gaya miki ba, amma sun ce kin samu matsala. A wani kaulin shiru tare da binne sirri ita ce abu mafi muhimmanci da daraja. Matakar aka ɓoye domin halin rayuwa, to Ubangiji zai iya mai da shi alkhairi. Shiru a ajiye sirri wata damar bawa wasu mutanen su rayu cikin salama ce. Bayyana shi tamkar musanya farin ciki da bakin ciki ne. Dan Allah kar ka gaya min abin da shekaruna da hankalina ba za su ɗauka ba. Na yafa jin komai, dan Allah ka tafi, ta gaya mishi tare da share kwalla da take son zubo mata, tana kuma ambaton Allah. Haƙuri da dangana shine take jin suna maye gurbin kukan da raunin da take da shi. Don haka ta ci gaba da cewa, ya Allah, na kira ka ka amsa min. Ya Allah, kamar yadda ban san komai ba, kamar yadda ban san kowa ba. Ubangiji, na yi tawassuli da sunayen ka tsarkaka. Ubangiji, ba ni da ayyukan da zan kira su kyawawa domin kullum cikin kuskure nake. Allah, tuba da rahama nake naka ne, tausayi da jin kai naka ne. Ya rabbil alamin, na ga marainiya nan tana neman jin kanka. Ubangiji, ka sanya abokin rayuwata ya zame min uzuri har ƙarshen rayuwata. Shine abin da zan yi na ji sauƙin zuciyata. Alhamdulillah, na gode wa Allah duk halin da nake ciki. Ta faɗa tana jan shashsheka, amma ta ki zub da kwalla. Shashshekar ce take sosai har su Ummi suka shigo. Shashshekar take bata iya musu magana ba tunda Ummi ta fito mata da brush ta yi, sannan ta miƙe ta shiga wanka, ta fito sanye da doguwar rigar atamfa. Ta zauna ta bisa gashin nan, sannan ta mishi wani irin sauri a saman shi, wato Zaharan Buhari. Ga kuma gashin da suka zagaye bayan ta har zuwa kirjinta. Ta yi kyau sosai, fuskar ta kawai za ka kalla ka fahimci akwai damuwa kwance a kan shi. Ci take sha dan da ta sake jikinta lokacin da Alim yake ɗakin. Yana fita ta fara tura ti ɗin. Tana ci tana tunanin Alim, idanuwanta ne suka cika da kwalla. Kwasar wayar ta gani, a hankali ta zaro tare da kunna wayar. Tana kunna wayar sakonnin Alim yana shigowa. Buɗewa ta tana ƙoƙarin danna kwallar ta ta tura mishi sako. A gigice ya kira ta, tana ɗauka yana sauke ajiyar zuciya. Ina kika shiga ne? Me ya samu wayar ki tun jiya? Ka zo dan Allah ka dawo, dan Allah ka dawo kaji. Baby, menene? Gaya mun kawai ka zo. To shikenan, ga nan a hanya. Kashe wayar na yi daidai shigowar Nadira, tana bi na da wani irin kallo. Kawai da kai na yi tare da share kwalla. Murmusa min ta yi sannan ta ce min, ya jikinki? Da sauƙi. Bata kuma cewa komai ba, ni ma kuma haka. Sai dai da zarar mun haɗa ido za ta kashe min ido. A hankali ake hira har kusan ƙarfe 1 saura. Sannan suka tafi masallaci. Har kusan ƙarfe 2 ina zaune ban kwanta ba. Dan bana jin barci, damuwa ce take son sa ni a gaba tare da tuna abin da ya faru. Sai ƙarfe 4 suka dawo, ina barci suka same ni. Can na farka na gaishe su. Sai lokacin suke tambaya na abin da ya faru. Kasa magana ne, kaina a sunkuye, kwalla na zubo min. Duk ɗakin ya ɗauki shiru domin kaina a sunkuye. Kamshin turaren da ya cika ɗakin ne ya sa in sauke ajiyar zuciya mai haɗe da kuka. Na sauka da gudu na rungume shi tare da kankame shi. Rungume ne da sauri Amin ya bar ɗakin ina kuka tare da cewa, kar ka tafi ka bar ni, dan Allah ka zauna da ni, ka zauna da ni har abada, kar ka yi nisa da ni yaya Alim. Kar ka tafi, ka zauna da ni. Rungume ne yayi tare da sumbatar wuyana. A hankali su Ummi suka bar ɗakin. Rufe ƙofar yayi tare da kai ni bakin gado yana kallo na. Me ke faruwa? Na tambayi Amil ya ce min babu komai, ke kuma ga ki a asibiti. Ciwon ciki ne. Lokacin da abin ya faru suna masallaci har na faɗi na buga, amma da sauƙi tunda ina jin ko zuwa dare za su sallame ni. Kallon fuska na yake tare da cewa, duk a faɗuwar kika ji wannan ciwon? Eh, ko baka yarda da ni ba ne, kawai ina jin kamar someone attack you.
A ruɗe na kalli ƙofar tare da rasa bakin magana. Ban san lokacin da na sake kuka ba. Na shiga neman hanyar da zan kashe maganar ganin yadda na burkice, na ce mai ya bai da ni gida. Rike hannu na yi tare da cewa wallahi duk ranar da na kuskure na kama wani ya taɓa min ke, domin if you want to know me, touch my woman. Na rantse da Allah zan kashi. Rufe mishi baki na yi tare da sake wani irin kuka. Kar ka faɗa haka, domin iya gaskiyar kenan. Duk wanda yake son sanin na ya taɓa min mata na, to ba makawa zan aika aika komai. Shafa fuska na yi cikin natsuwa yana faɗin, kar ki damu, ai sai an taɓa ki. Da gaske yake fa, abin tausayi. A hankali ya gama mitar shi ya je ya amso min sallama. A sannu nake tafiya saboda jin da nake ciki na zuwa baya na a daure. Muna fita ban sanya aka yi ba, kawai na tafi zan zame, kawai sai jin muryar Yaya Amil muka yi kamar zai fasa makogaron shi. Ya yi wani mugun tahowa kafin ya tare ni. Yaya Alim ya riga shi ya ɗago ni tare da manna na ƙirjin shi. Ajiyar zuciya na sauke ina mai riƙe rigan shi. Cikin sanyin jiki Amin ya koma inda motar da za ta kai mu masaukin mu, ya buɗe min inda zan zauna. A madadin haka Nadarar ce ta zauna tare da ɓata rai. Fita a gurin Sidira. Malam, ba dai surar da ka gani ba ne yasa kake jin sha'awanta ba. Me haka? Kai ka sani. Don Allah ki taimaka min mu rufe sirrin nan. Au, bai sani ba, to zan rufe, amma ka bi ta hanyar ta. Idan ka ci gaba da shiga huruminta zan yi magana kuma zan fidda sirrin ɓoye. Babu abin da ya dame ni. Kai nawa ne, Sidira na Alim ce, magana ya ƙare. To mai saurari, bari mu dakata a nan sai shirin.